Tsakanin 'yan ƙasar, yayin da masu sana'ar dabbobin ke kallon matakin a matsayin wata barazana ga sana'ar tasu. Wasu kuwa na ganin matakin zai yi matuƙar tasiri wajen sassauta farashin dabbobin ga 'yan ƙasa. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isuhu Mamman na ɗauke da rahoto.
Jihar Tawa dai na zaman tsawon gaba daga cikin yankunan ƙasar inda kiwo ke zaman ƙashin bayan tattalin arzikin ƙasar. To sai dai kuma sannu a hankali sana'ar da can baya ke tsakanin 'yan ƙasar ta kuma tsakanin al'ummomin ƙasashe, inda ake kwasar dabbobin ya zuwa ƙasashen waje irin su Algeria, Cote d'Ivoire, Ghana, Najeriya da sauransu. To da dama ne dai daga cikin 'yan ƙasar suka fara danganta tsadar farashin dabbobin da fitar da suke yi waje. Wannan ne kai gwamnatin ɗaukar matakin haranta fitar da dabbobin ya zuwa ƙetare. Sai dai tuni a nan Tawa ƙungiyoyin masu sana'ar dabbobin suka gudanar da wani zaman taron su domin watsi da dokar, kamar yadda shugaban kasuwar dabbobi Malam Rabiu Isa ke cewa.
Mutum nawa kace kasan dabba? Gwamnati kan kanta mu mun yi imanin mun sani kuɗin da taka amsa gare mu na amfo da na takis da na patanti, wallahi baka iya lisayin su ba. Mu mun sa ana amsa su don muna aiki da su. Da haka mu wannan takarda muna bibiyar ta, in ta tabbata gaskiya ba yarda za mu ba, dan ba daɗi akwai ba. Tun da yau ni na sa akwai mutanen da sun sa dukiya, iya dukiya, don gurin su ya ta bisa shi ƙasar waje. Ni in sai rago jika 50, yi kiyo ne in kashe mai jika wasu 50. To don kana son ka samu sauƙi ka sai in sai jika 80.
To sai dai kuma a dai share ɗaya wasu daga cikin ƙasar na ganin wannan matakin ba bakon abu ne ba a ƙasar, irin su Hashim Muhammadu.
Lokacin kunce duk wanda a ɗan iyaka bakin bododi ya yi wayo da akuya ba ta shiga ƙasashen waje. Sannan dabbobi fa da kuka gani, wagga ƙasa ta ɗiba ta yi gabas, wagga ƙasa ta ɗiba ta yi yamma, wagga ƙasa ta ɗiba ta yi nan. Yau da gobe fa mu 'yan ƙasar Nijar halayya za ta yi mana barazana. Ni wanga abu ban ɗaukar ta wani abu, domin lokacin da shinkafa ta yi tsada da gwamnati ya rage, ai babu wanda ya ce mai bai yarda ba, a ji cece ku ce ba. Shin mu mu zora idanu muna ji muna gani har kilon nama shi kai jikka 8 ya mai, kilon nama nan Konni jikka 6. Haka tana yi duk inda aka yawo da tire na nama na nan gada sai har sun yi shelar ba a ba da naman $100.
Matakin da ya haifar da cece-kuce tsakanin al'ummar ƙasar. Ga Malam Bubakar Bakara Sule, ba kowace doka ce ba ake kallo a matsayin ingantatta ga al'umma.
Ba duk abin da aka yi a ce shi da kyawu ba sai a ce ba a kan bisa. A larke kuma an san bisa gar an ka kyaya ta yanzu na ake da lokacin da talaka ka ci unhaninta.
Wai ana ganin kamar dokar za ta taimaka ga farashin dabbobin ya sauko ƙasa, ganin yadda ake huta da su ƙasashen waje farashi na hawa, kila mai ƙaramin ƙarfi bai iya saye.
Ni dai ban da raguna na kai shi, amma ragon da aka taya da shi wa shi da wuya ka samu nan talaka ya yanka shi. Tun da ragon 300, 400, 500 har 700 talaka bai yanka ne Nijar yi sabilillahi. Yau in ka ragunan miliyan 20 in ka kasu Abuja ka sai su miliyan 25. Kuɗin na aka biyu sun ka so sun ka saka da ragunan nan baro ƴan uwansu na suka so shinkafa da kaya aiko su Nijar a sai su a cin wani.
To a yayin da wasu ke watsi da dokar, wasu kwana ganin gwamnatin ta ma rago wasu sharuɗa daga cikin dokar, duba da yadda satar dabbobi daga ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ma ambaliyar ruwa da wasu cututtuka suka batar da dubban dabbobi a ƙasar. Asmanu Ladan na daga cikin masu wannan ra'ayin.
Bai yiwuwa a zo ana kwasa bisa shekara zuba ana kawai ana saida. Ya kamata mu tare muna da ka'ida. Shi in ka to ka sai bisa, ka zo da kamfanin ka mu saida, mu ga maka talaka mu ka sai bisa. Shi amma ka zo da wasu kaya, kana kawo mana abinci, kana kawo mana kaza, ba ya ta kwasa bisa ana ta shekara zuba. Idan kamata a ce kowa na iya sai rago jika 50, jika 30, jika 40, shi muka da layya. Ba a za a ɗauke muna burgumman shanu masu kyau ana hita da su, a bar muna ramami suna mutuwa.
To ila kullu hali dai duk yadda farashin ya sauka, ko shakka babu za a samu a dai ɓangaren waɗanda za su yi cizon yatsa sakamakon rashin kuɗin da suke fama da shi.
Kiyo na yanzu an ɗauki kiyo sana'a irin wagga wadda aka sa kuɗi da kuɗi kuma abin da kuɗi. A ce a roshe ga ƙum guda kuma bisa gabanin layya gab guda, a sa ma mutane lokaci kuma a shawarta da mutane wanda za a biɗa wanda sun ka san mina na aka ce ma harkar daba. Duk wanda ga taya ka so kawai yau iya goyi baya watan takarda shi na cikin hasara, tunda an sai da rago aka sayan kayanka. Masu transferkin motoci hannunsu ya tashi duka, a ce an soke babu wata shawara ga mutane. Mu dai ba mu goyon baya kuma ba bari mun ka ba. Ya Allah su yarda za mu bibiya abin kun ba mu yarda da shi. Lalle doka ta duk wanda ga kawo mana wanga korayi mutane na kamar mu 'yan ƙasa na sun kai ma gwamnati shawara an ɗauke su, da haka mu ba yarda za mu. Muna kira da gwamnati ta sani kuma ta jiya wanga lokaci da muke bisa gare shi. In an ce a hana hita da dabba, to akwai ragunan da mu mun san mutanen Nijar ma ba su iya sayan su ilayya ba. Ni yanzu yau ga ni tsaye da nake ina da ragon da duk wanda attawa da sunan layya bai iya saye ne ba dan shi layya, amma ina da mutum ƙasar waje in sun kai ɗago wallahi shi na sayan su. Satin ga da ya wuce wallahi na sai saraguna miliyan biyu biyu sai fa duttawa gaba ɗaya ban ga wanda iya muka miliya a bashi rago shi yanke ba, babu shi. In kuma akwai shi, ni Rabi'u shugaban kaso bisa saye da sayowa da dabba ni gayi ne shi zaka shi min bayani ko shi kire ni tawa dai ban gan shi ba.
Kuma ya mai inda gwamnati shike can ni zo mun so ragunan ga daga hannuwa na. Balle a ce a gaza hita da raguna, mutane na sun sa duke su, sun bata lokacinsu, rana guda a saka aka musu wata bakar doka wadda ba ta gyaran talaka. To doka ta kowa ta. Mun cire fatanti, muna takis, muna dura. Ni kasan biro na kama ma meri na ya amsa kuɗi miliyan 10 yin biron gano zoke yau, kuma dura nika cira nan ka so bisa. Duk wani bai kama mu, wani ba mu cewa ba mu yarda. Mu kan kanmu muna da haƙƙi, kuma za mu nemi haƙƙin mu ya Allah ya su. Muna kira da gwamnati ta duba, ta duba wanga abu bai yi kuma bai yi ba.
Ba ku ganin shi wannan matakin sun fito shi ne ganin cewa sallah babba ta fito don sauƙaƙawar sai da harkar dabbobi da farashi shi ƙasa?
To dan jarida, ai ya kamata duk sana'a a bibiye ta, ai mata sauƙi. Ai ba sana'a guda ta aka yi mata sauƙi ba. Yo a ce kai kiyan ragon ka kai kasuwa, a ce ka rage mai kuɗi don shi mai buƙata ta yi shi zo su samu sauƙi. Sana'a dabba ɗaya a Niger. Akwai abubuwa da yawa wanda na ƙasa na wani abu an ka zo an ka ce a tauye don a rage mai kuɗi, ba hujja ta ba.
Yanzu wane kira gare ku da gwamnati dangance da wannan takarda da aka fitar cewa ba za a fitar da dabbobi ƙasar waje ba, musamman kuma ganin cewa sallar ta karato, dukkan masu niyyar fitar da dabbobi suna cikin alwashi?
Kiran da gare ni gudana, za a zalunta mu masu dabbobi da makiyaya da masu hita da dabbobi. Duk wanda ga harkar dabba a yi mai zalunci an kai haka. Kiran da gare ni, a bar mu ga haƙƙin mu, kowa shi ta inda shike da wayan sana'a ta shi. Ni ne da mutanen da na san su, wallahi shina da rago sama ga 100 nan garin gatawa. Ban san kasuwa ana kansu mutunan tashi zo sai su ba su ma ya sayan su ba. Ragon 500, 400, 600 nan kasuwar ta ƙwace ma ya zo ya muka kuɗi an ba shi shi lai ƙarya na. Da haka gwamnati ta gyara muna, kuma ta duba, kuma ta kire mu magabata a zamana da su akan shawara abin da ga yiwa da wanga abu bai yiwa. Mu in mun ga ta neman namu haƙi, kowa ya sa abin da shi kai. Ba mu son tashi hankali, kuma ba mu kire kowa da tashi hankali ba. Abin da muka kira, a bar mu da haƙƙin mu. Mutane sun ba motoci, yanzu ni na san mutanen da sun ba masu motoci a bans kusan miliyan guda guda, motoci na a aji ana batu a yi lodi nan da kwana 10.
Wanda za a fitar da dabbobi waje.
Awo. To a bansu mai mota ya shamu ya yi gyara, to bar mai zakai bisa can da ka sayi ka tara nan ta wasu abin da gwamnati za ta yi, inda ita ta yi kiyon bisa, ta ce a'a, bisa ta da ta yi kiyo ta sauƙaƙa ma mutane zuwa yanzu irin bisashen beshi ta in gwamnati za.